تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 18 ko ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 12 miladiya ta 2020, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 230 daidai. A gabanin mu shiga karatu, akwai rashe-rashe da aka yi wanda muke fatan mu sa su a cikin addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya rahamshe su. Akwai mahaifiyar ɗan uwa Mala Alkasim Abdulrahman, wanda yake ja mana baki Alhawariyun, da mahaifiyar shi ta rasu shekaran jiya da daddare, aka yi jana'izar ta jiya. Musa ta addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah subhanahu wata'ala ya jikanta da rahamarsa, ya yalwata mata makwancinta, ya haskaka mata kabarinta. Abinda ta bari a bayanta, Allah subhanahu wata'ala ya kula mata da su, ya musu albarka, ya alkinta mata su. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi, shi ma koyaushe a nan, Mala Awwalu ɗan Bare, wanda shi ma mahaifinsa Allah ya masa rasuwa ranar Asabar. Saboda haka shi ma muna masa addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta, Ubangiji subhanahu wata'ala ya san aljanna ce makomarsa. Haka nan akwai ɗan uwanmu Alhaji Muhammad, wanda ɗaya daga cikin 'yan kwamitin masallacinmu na Al-Imam Al-Bukhari, shi ma an masa rasuwa, wani ɗansa ya rasu, shi ma mu sa shi a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa. Sauran 'yan uwa da suka rasu, maza da mata, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya yafe musu. Iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu duka mu masu addu'a da Allah subhanahu wata'ala ya rahamshe su, Allah ya sanya aljanna ita ce makomarsu. Haka nan akwai ɗaya daga cikin almajiranmu na wannan makaranta da muke tare da shi kullum, Malam Bilyaminu, headmaster na wannan makarantar Zaid ibn Thabit, shi ma ya samu karaya. Saka sai mu yi addu'a Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ce. Gabanin mu shiga karatu, har ila yau za mu jajanta wa 'yan uwanmu mutanen Maiduguri da abin da ya faru a sabar da ta gabata na kashe wasu manoma da aka yi, wanda aka yi musu yankan rago, kamar yadda duk mun ji labarin yadda abin ya faru. Muna musu addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙarshen wahala su kenan, kuma Allah ya cusa wa 'yan uwansu da masoyansu da danginsu haƙuri da dangana, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba mu kariya, ya tsare mana dukiyoyinmu da rayukanmu. Har kullum malamai suna ta faɗakarwa, masu nasiha suna ta yi dangane da abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wadda a ciki muke rayuwa, har ma da sauran ƙasashe na musulmi wanda suke cikin wani mawuyacin hali, wasu ma ya fi namu. A kullum Abinda malamai suke faɗakarwa, dole ne harshen malamai zai sha bamban da harshen ɗan siyasa da wani wanda ba lalle ne ya kalli addini kai tsaye ba idan zai yi magana akan wannan ishu. Rashin tsaro ko taɓarɓarewar tattalin arziki ko ci bayan al'umma, mu a wajenmu musulmi mun san cewa yana da asbab wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya sunnarsa ce. A duk sanda aka samu waɗannan abubuwa suna faruwa, to sunnar Allah ba za ta canza ba. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya faɗi haka: walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba za ka taɓa samun canji ba dangane da sunnar Allah, ba za ka taɓa samun juyar da sunnar Allah ba. Sunnar Allah tana gudana, haka Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara. Na farko dai, yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya labarta ma wannan al'umma cewa yana daga cikin ashratus sa'a, alamomin kusantowar alkiyama, kashe-kashe da zubar da jini zai yawa. Annabi ya faɗi haka, kuma an daɗe ana karantar da wannan cewa yana daga cikin ashratus sa'a an yakthura al-harj. Annabi ya amfani da wannan kalmar harj. Sahabbai suka ce: wa mal harj ya Rasulullah? Qala: al-qatl. Annabi ya ce yana daga cikin alamomin kusantowar alkiyama kashe-kashe da zubar da jini zai yawaita. Sahabbai suka ce: ya Rasulullah, menene harj? Ya ce kashe-kashe, kisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sifanta yadda al'amarin zai rincaɓe, ya rikice, hatta la yadri al-qatilu fi ma qatal wala al-maqtulu fi ma qutil, har ta kai wanda zai yi kisan, inda za a tatsiye shi, me yasa ka kashe shi, shi ma ba zai iya baka ansa ba. Wanda aka kashe, me yayi aka kashe shi, shi ma bai sani ba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan sama da shekara 1000, wanda wannan yana nuna maka gaskiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Komai da yake faɗa sai dai lokacinsa bai zo ba, wanda yanzu shine abin da muke gani. A sunna ce kauniya, Ubangiji ya riga ya rubuta, duk da cewa akan tunkari sunna kauniya da sunna kadariya. Ko da abu Allah subhanahu wataala ya kaddara shi da sunna shar'iyya nake nufi, akan fuskanci sunna kadariya da sunna shar'iyya. Ko da Allah subhanahu wataala ya kaddara abu, to ku kuma musulmi ana son ku yi riko da sababba na shari'a wanda Allah subhanahu wataala da manzonsa suka sanar da ku cewa ku yi kaza, ku yi kaza in kuna son ku magance kaza. Ba za ka ce tun da kaddara ce ba shikenan ka rufe ido, shikenan ka ce ba ruwanka, ko ba za ka yi wani katabus ba. Dole za ka yi wani abu. To sunan lahi shar'iyya, abinda Allah subhanahu wataala shar'anta mana shi ya wajaba mi. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa yana daga cikin sunnoninsa cewa idan rashin gaskiya yayi yawa, saɓan Allah yayi yawa, to Allah zai iya saukar da musibar da ba za ta ware wani ba, da musibar da ba za ta ware wani ba, idan ta zo za ta shafi kowa da kowa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron fitinar da idan ta zo ba za ta tsaya akan wanda shi yayi zaluncin ba. Yana daga cikin sababba na faruwar musibu iri-iri da suka shafi rayuka, suka shafi dukiya, tattalin arziki, zaman lafiya, yawan saɓan Allah, yawan saɓa wa Allah. Kuma saɓa wa Allah ɗin ya zama to kamar ma yayi ne, gwaninta ce, gogewa ce, wayewa ce. Ya zanto wanda yake saɓan Allah ya fi samun kariya akan wanda zai ce da shi ya daina, a daina al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Annabi yana cewa ko dai ku hana mummunan aiki, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ko kuma Allah ya saukar muku da wata uƙubar da za ta zo ta game ku, kuma ku roki Allah ya kyansa muku. Annabi ya faɗa haka ko bai faɗa ba? Ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu, ku hana mummuna, ko kuma Allah ya saukar da azabar da idan ta tazo ba za ta ware ba. Ya ummakumullahu bi azabihi thumma tad'unahu fala yujibu wala yastajibu lakum. Allah ya game ku da azabarsa, sannan ku yi ta addu'a ya ƙi ansar addu'ar ku. Sannan zalunci idan yayi yawa a cikin al'umma, idan zalunci yayi yawa a cikin al'umma, to Allah subhanahu wata'ala yakan rusa wannan al'ummar. Duk ƙasar da ta riƙi zalunci a matsayin tsarin tafiyar da rayuwarta, to ƙasa ce da Allah ba zai ƙyale ta ba. Allah ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna li mahlikihim maw'ida. Shi waɗannan alƙaryu garuruwa ne, Allah ce kuna ganin su garuruwa ne da muka hallaka su saboda su yi zalunci. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah ce haka damkar ubangijinka take idan ya danki garin da yake zalunci yayi yawa, damkar ubangiji mai raɗaɗi ce mai tsanani. Idan muka dubi rayuwarmu za mu ga mazahir na zalunci, abubuwan da suke faruwa na zalunci daga ƙasa daga sama har ƙasa, kusan su suka fi yawa, har ma sun zama wani salo na rayuwa wanda bai iya ma zaluncin ba, ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. Daga mataki na shugabanni zuwa na talakawa, na masu wadata zuwa masu marasa shi, maza da mata, kowa yana tunanin hanyar da zai zalunci ɗan uwansa. To idan ya zanto wannan ita ce rayuwarmu, to kuma waccan ita ce sunnar Allah, waccan ita ce sunnar Allah. Saboda haka idan zalunci yayi yawa, to Allah baya ƙyale gari, yana kace-kace da shi. Haka nan idan fasikanci aka ɗaure masa gindi, ya zanto manya daga gurinsa ake kwaikwayar fasikancin, to wannan ita ma alama ce ta cewa Allah zai kacaccala wannan gari. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Canji ba canjin shugaba shine canji ba. Idan za mu canza shugabanni 100 amma ba mu canza halayenmu ba, za mu ga canji ba. Wannan kuma faɗar Allah ce, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba wai har sai sun canza shugabanni ba, har sai sun canza kawunansu. Haka Allah ya ce. Shekaru 6 da suka wuce ba canji muke cewa ba, ba canjin shugabanni ake cewa ba. To aka zo aka yi canjin abubuwa kuma suka za suka kuma caɓewa, kuma muka sake cewa canji. Kana zaton kawai don an yi ta canja shugabanni, amma mu a ɗabi'ar mu, a halayen mu, alaƙar mu da Ubangiji ba ta canza ba, shikenan sai Allah ya canza mana. Sunnar Ubangiji ce wannan, la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya kawo mutane canji sai sun canza kansu. Allah ji kan wani malami da yake wata magana wacce ta zanta tamkar gwal, yake cewa aqimu dawlatal islam fi nufusikum taqum ala ardikum. Ku kafa daular musulunci a karan kanku sai ku ga ta kafu a ƙasar ku. Idan kuka riƙe musuluncin, ku ne dai za ku mallaki ƙasar. Wani ne zai zo daga sama ta 7 ko ta 6 ko ta 5 ya zo ya muku mulki, ku za ku zama masu mulkin ƙasar ku. To idan kuka gyara kawunan ku sai ku ga shugabancin ku ya gyaru. Duk wata ni'imar da mutane suke ciki ta zaman lafiya ko ta tattalin arziki ko ta ci gaba, Allah baya canza ta sai in mutanen ne suka canza. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ce haka lamarin yake. Allah baya canza wa mutane ni'imar da suke ciki har sai sun canza kansu. Don haka shi yasa nace sautin malaman addini musamman musulunci ya sha bamban da sautin ɗan siyasa ko wani masanin tattalin arziki ko wani mai sharhi akan al'amuran yau da gobe.
Zai riƙa kallon abubuwa ne sama-sama, mu kuma za mu kalle su can da zurfi. Canjin al'umma yana farawa daga canjin ɗabi'un al'umma, alaƙa su da Allah ta yi kyau. Idan alaƙar mu da Allah ta yi kyau, duk wannan koke-koken ba za mu yi shi ba. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Don haka dole ne tashi da faɗakarwa akan abubuwan da muke ta gani suna ta faruwa. Yanzu zaka ga salo na fasikanci iri-iri wanda da can ba a san su ba. Wasu abubuwan da ake na fasikanci a yanzu da can ba a san su ba, kuma ana ɗaure musu gindi, kuma ka ga manya da 'ya'yansu suna abin. Kuma a irin haka kuma a ce ana son a ga canji. Kowane irin shugaba za ku samar wa kanku, idan har ba ku gyara ba, to ba za ku ga canjin ba. Saboda haka fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya dawo da zukatanmu gare shi, ya yafe mana laifuffukanmu. Duk yadda musiba ta yi tsanani, idan al'umma za ta koma ga Allah, to Allah zai yaye mata. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizyi fil hayati ad-dunya wa mata'nahum ila hin. To wannan ba wai ya taƙaita ga mutanen Annabi Yunus ba ne, sunnar Allah ce. Taubatu umma tana sa Allah yaye mata wata musifa da wata wani wulakancin da ya dirka ko ta a duniya. To idan za mu tuba, ba a ce za mu koma ba mu da laifi ba, a'a, duk al'umma akwai masu laifi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masu laifi suna nan, akwai mushrikai, akwai Yahudawa masu shirka da Allah, akwai miyagu, akwai duk, akwai munafukai, duk suna nan. Amma kuma an tsayu da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Tsayuwa da wannan shine zai kuɓutar da al'umma. Manya su ɗaurewa, su goyi bayan umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, su goyi bayan wannan. Amma yanzu ka ga yadda za a ci mutuncin zatin Allah, a ci mutuncin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ci mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa suna ta ƙaruwa kuma a irin haka mu ce za mu ɗaga hannu mu ce Allah ka yi mana. To ya kamata mu fahimci wannan. Shi yasa nake cewa harshen muryar malamai na addinin musulunci dole za ta sha bamban da muryar ɗan siyasa, zallar ɗan siyasa wanda shi ba taƙila shi kawai zai yi tunanin inda fatinsa ne ya yi ci zaɓe to da ba za a yi ba, inda fatin kaza ne ya ci zaɓe to ba za a yi ba. Wannan ma in aka hamɓarar da shi sai ci to gashi ni da kun ƙyale ni da ba za a yi ba. To haka za mu ta tafiya, za mu samu canji ba sai mun canza kawunanmu. Da haka mu dukufa daga addu'a, roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mayar da mu zuwa gare shi mayarwa mai kyau, kuma ya yi mana abin da ya fi ƙarfinmu. Ubangiji ya kawo mana sauƙi, Ubangiji ya laddafa mana, Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimaka mana da wasu salihai da suke cikinmu, da cewa salihai, zaman salihai a cikin mutane idan rashin mutuncin ya fi yawa ya burin ƙasa, to salihan ma zai shafe su, abin zai shafe su. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Ummu Salama za a halaka wasu mutane da kasuwanninsu, take mamaki cewa ya Rasulullah, za a halaka mutanen ƙwarai da wanda ba na ƙwarai, tunda kasuwa guri ne da ya ƙunshi kowa da kowa, akwai mai gaskiya, akwai mai amana, akwai mara gaskiya, akwai mugu maha'inci, duk akwai a cikin kasuwa. Ce Annabi ya ce duk za a halaka su. Take cewa za a halaka su duk da akwai mutanen kirki a ciki? Annabi ya ce na'am, idza kathura al-khabas thumma yub'athuna ala niyyatihim. Ce anuhlaku wa fina as-salihun, sai a halaka mu cikin mu da mutanen kirki. Nabi ya ce eh, ƙwarai kuwa, idan mutanen banzan suka yi yawa, sannan kuma kowa sai a tashe shi akan niyyarsa.
Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya kama da ɗauki, Ubangiji ya kama da ɗauki, Ubangiji ya yaye mana abin da ya fi ƙarfin mu. Allah ya dawo da zukatan musulmi zuwa gare shi, Allah ya dawo da zukatan musulmi zuwa gare shi. Bismillah, suka karata wa iz qala Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Muna maraba da bakuncin Sheikh Taufik Kumasi Ghana, wanda ya samu halarta wannan majalisi namu. Sheikh Taufik, na san da yawa daga cikin ku, musamman ma matasa masu bin social media, suna ganin karantarwarsa da wa'azuzzukansa. Suna daga cikin matasa waɗanda suke gwagwarmaya wajen kafa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba ta kariya a ƙasar Ghana. Kuma karatuttukan su, alhamdulillahi, kamar yadda muke samun labari, yana tasiri matuƙa da gaske wajen dawo da hankalin matasa zuwa ga addinin Allah da kuma yaƙar gurɓatattun aƙidu waɗanda har kullum ƙara bayyana suke yi domin bice hasken musulunci. Allah kuma zai cika haskensa ko da kafirai ba sa so. Da haka muna masa maraba da halartar wannan majalisi kamar yadda ya zo lafiya, kuma muna masa addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya mai da shi gida lafiya. Akwai taimakon Sautul Haq da aka saba karɓa a wannan sati da kuma sati na gaba insha Allah. Duk masu taimaka mana, Allah subhanahu wata'ala ya taimaka musu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya musu a mizaninsu na ƙwarai. Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu kurakuransu, waɗanda suke da niyya Allah bai ba su ba, Allah ya hore musu abin da za su yi. Wannan aya mun fara tafsirin ta satin da ya gabata. Allah ce wa iz qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhil mauta. Ka tuna lokacin da Ibrahimu ya ce, ya Ubangiji na, ka nuna min yaya kake raya matattu. Qala awalam tu'min, yace shin baka yi imani bane? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yace a eh, nayi imani, sai dai saboda zuciyata ta natsu. Qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka. Allah ce to ka ɗauki nau'ukan tsuntsaye guda huɗu, sannan ka tattara su wajenka, ka daddatsa su. Sun maja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, sannan ka sanya wani yanki na wannan tsuntsu akan kowane dutse. Sun mad'uhunna, sannan ka kirawo su, ya'tinaka sa'ya, za su zo maka da gaggawa. Wa'lam anna Allah azizun hakim, kuma ka sani Allah subhanahu wata'ala mabuwayi ne mai hikima. To mun fara bayanin wannan aya a satin da ya gabata da maganganun malamai dangane da menene dalilin da ya sa Ubangiji Annabi Ibrahim alayhi salam ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa yaya yake raya matattu, wanda muka faɗi maganar da muka faɗa ta ƙarshe ita ce maganar Ibn Jarir Tabari, Sheikhul Mufassirin, wanda shi yake ganin fassarar da ya kamata ko kuma dalilin da ya sa Allah Annabi Ibrahim alayhi salam ya roki Allah ya nuna masa kaifa yuhyil mauta, ce ya yi wannan roƙo ne saboda wani abu da ya ɗarsu a zuciyarsa, wani wasuwasi da ya ɗarsu a zuciyarsa, ya nemi Ubangiji subhanahu wataala ya nuna masa yadda yake raya matattu, domin wannan ya kawar masa da wasuwasin da yake cikin ransa. Ibn Jarir at-Tabari ya kafa hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake cikin Sahihain, Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim, mu muka fi cancanta mu yi shakka fiye da Ibrahim lokacin da ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta. Ce to wannan lafazin nahnu ahaqqu bi shakk yana nuna cewa akwai wani abu da ya ɗarsu a cikin zuciyar Annabi Ibrahim wanda ya roƙi Allah subhanahu wataala ya yi masa shi ta hanyar ya nuna masa yadda yake raya matacce. Ibn Jarir at-Tabari ya karkata zuwa ga wannan, amma wasu daga cikin magabata ko da yawa daga cikin magabata suna ganin Annabi Ibrahim alayhis salam ba shakka yake ba, ba wani abu da ya ɗarsu a ransa na shakka dangane da Allah subhanahu wataala zai iya raya matattu. To amma me yasa ya yi wannan roƙo a nuna masa yadda ake raya matattu? To daga ciki wasu suka ce abinda ya sa yi wannan roƙo shine yayin da ya ga wata dabba namun dawa sun yi kace-kace da ita, sun yi galgalata, kowa ya wato fizgi wani ɓangare nata ya tafi da shi. To shine wannan ya sa shi ya yi tambaya, to kamar irin wannan dabbar da namun daji suka kacaccala ta, kowa ya finciki abin da ya fincika a jikinta, to ya za a yi a haɗa ta ta tashi ta zama abu ɗaya? To wannan shine dalilin da yasa yayi wannan tambaya, kamar yadda Qatada ibnu Da'amatu Sadusi yake faɗa. Ad-Dhahhak ibn Muzahim shi ma kwatankwacin haka ya faɗa, yake cewa Annabi Ibrahim alayhi salam yana sane da cewa Allah subhanahu wataala mai iko ne bisa ya raya matattu. Haka nan Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam al-Adawi shi ma fassarar da yawa ayar kenan, ko kuma wannan shine sababin da ya faɗa cewa Annabi Ibrahim alayhi salam ya ga wata dabba wadda take bakin ruwa, namun daji sun cafi wani ɓangare nata, sannan namun cikin ruwa su ma sun fusga, tana bakin gaɓar ruwa. To ga wasu sun fusge wani ɓangare sun yi cikin ruwa, wasu sun fita, wasu sun yi sama da wani ɓangare nata. Saboda haka sai yake tambayar, to wannan kamar yanzu irin wannan ya za a yi Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa ta? Akwai daga cikin magabata As-Suddi, Ismail As-Suddi da Sa'id ibn Jubair, wanda su kuma suke cewa dalilin yin wannan tambaya da Annabi Ibrahim ya yi shine bisharar da Allah subhanahu wataala ya masa na cewa shi badaɗayinsa ne, ya zaɓe shi a matsayin badaɗayinsa, wanda an san wannan ita ce ƙololuwar soyayya, ƙololuwar soyayya da babu ita ce soyayya da ba ta karɓar tarayya. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam ya kai wannan matakin na hulla. To dan ya samu nutsuwa sai ci tubara ya gwada ya ga shin matsayin nasa ya kai hakan, bara ya yi shagwaba. Saboda kamar shagwaba ce, ya ce to a nuna min ya ake raya matacce. Saboda haka sun fassara tambayar tambaya ce ta wanda yake ɗan lele shagwababbe gurin wanda yake, saboda haka zai iya tambayar komai saboda shi ya san bai taɓuwa. To waɗannan su haka suka fassara abin nan. Sa'id ibn Jubair ya ce walakin liyatma'inna qalbi ay yuridu bil khulla, sai zuciyata ta nutsu cewa eh ni badaɗayin ne. Alqadi Abu Muhammad Abdul Haq ibn Atiyya mai littafi Al-Muharrar Al-Wajiz ya bibi maganar Ibn Jarir At-Tabari, wanda shi yake cewa shakka ce ta sa yi wannan tambaya, da kuma hadisin da ya yi kafa hujja da shi, hadisin da yake cikin sahihaini. Ibn Jarir abin nan Ibn Atiyya yake cewa wannan abin da Ibn Jarir ya kawo da duk abubuwan da ya ƙoƙarin ya sa a ƙarƙashin ra'ayinsa domin ya goyi bayan ra'ayinsa, ya ce wannan abu ne wanda yake ba karɓaɓɓe ba. Akwai, in ana tuna, akwai maganar Ibn Abbas da yake cewa hiya arja ayatun fi kitabillah, ita wannan ayar ita ce tafi kowace aya zama abin sanya fata a zuciya a littafin Allah. Wato idan mutum ya karanta ta zai san cewa Ubangiji subhanahu wataala na iya rangwanta ma kowa in yayi abin da ba daidai ba, ko kuma imaninsa ba zai taɓu ba. To shi Ibnu Jarir Tabari haka ya fahimci maganar Ibnu Abbas, arja ayatin, wato gashi yana tambayar a nuna masa wani abu, kamar har yanzu zuciyarsa bata nutsu ba, amma kuma gashi Allah subhanahu wataala yana tabbatar masa da imani. Awalam tu'min, ba ka yi imani ba?
Ashe kenan wannan shakkar ba ta kusar wa mutum imani ba, kuma za ta sa Allah ya kama mutum da wannan ba. To shi Ibnu Jarir Tabari haka ya fahimci maganar Abdullahi dan Abbas, a yayin da shi Ibnu Atiyya yake cewa a'a, maganar Abdullahi dan Abbas tana nuna shagwabar da Annabi Ibrahim alayhi salam ne ya yi har ya kai shi ga wannan tambaya, amma ba wai shakka ba. Shine ya ce wa yajuzu an yaqula hiya arja ayatan liqawlihi awalam tu'min, ay inna al-imana kafin la yahtaju ba'dahu ila tanqirin wa bahth. Yace zai iya yiwa har ila yau maganar Abdullahi dan Abbas da yake cewa ita ce aya da tafi kowace sanya fata kyakkyawar raja'i a cikin zuciya, yana nufin cewa fadar Allah da ya ce awalam tu'min, ashe baka yi imani ba, shin yanzu baka yi imani ba, yana nuna cewa mutum na iya zama mumini cikakke ba sai ya yi ta bin wani ƙwaƙwafi komai sai ya san shi daga tushe ba, kamar yadda binnan almutakallimun suke cewa mutum ba zai zama mumini cikakke ba sai ya zanto kowane abu da ya imani da shi yana da dalili na hankali, ba wai dalili na khabar ba, ba dalili na aya ko hadisi ba, a'a sai yana da dalili a hankalce da yake tabbatar da abin haka yake, sannan ne zai zama cikakken mumini. To wannan shi Ibnu Jarir Tabari yake cewa wannan, afwan, Ibnu Atiyya yake cewa wannan magana ta Abdullahi dan Abbas tana nuna mana cewa fadar Allah da ya ce awalam tu'min ya nuna cewa mutum zai iya zama cikakken imani, zama mumini koda kuwa bai yi wani bincike na mai zurfi ba na hankali kafin ya tabbatar da abin da ya imani da shi. Ya ce sannan maganar Ata ibn Abi Rabah da yake cewa dakhala qalba Ibrahim ba'd ma yadkhulu fi qulubin nas, da yake cewa irin sashin abin da yake shiga zukatan mutane shine ya shiga zuciyar Annabi Ibrahim. Ibn Jarir Tabari ya fassara wannan da shakka ko kuma waswasi ko kokonto, haka Ibn Jarir Tabari ya fahimci maganar Ata ibn Abi Rabah. Amma wannan malami Ibn Atiyya yake cewa ba haka yake nufi ba. Ma'anar maganar Ata yana nufin abin da yake shiga zuciyar mutane na san ganin ƙwaƙwaf. Mutane suna son ko da abu labari aka ba su a ce sun gani da idansu. Ka riƙe waya kana cewa kaga kaza kaza, sai ce in gani. Gashi ya yarda abin da kake faɗa masa ɗin ba wai ƙarya kake masa ba, amma zai so a ce shi ma ya gani. To wannan shine abin da yake shiga zuciyar mutane. Ce to da Ata yake cewa abin da yake shiga zuciyar wasu mutane shine ya shiga zuciyar Annabi Ibrahim, ya ce hubbul mu'ayana, shine yana son shi ma ya gani da idansa, duk da an bashi labari ya yadda. Cewa zalika anna nufusa mustashrifatun ila ru'yati ma ukhbirat bihi, saboda dukkan zukata so suke su ga abin da aka ba su labarinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa al-khabar kal mu'ayana, kamar da yake cikin Musnad Imam Ahmad hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, cewa laysa al-khabaru kal mu'ayana, wato kamar ka ce gani ya kori ji, wato ba za ka daidaita labari da gani ba. Duk yadda labari ya kai ga zama sahihi, wanda zai gani sai ya fi jin abin a zuciyarsa fiye da wanda labarin kawai ya samu. Don haka shi ma Annabi Ibrahim a.s. wannan ne ya kwashe shi har ya yi wannan tambayar, ba wai shakka ce ta sa ko wani sussuwasi ne ya sa shi wannan tambayar ba. Sannan Ibnu Atiyya ya ce faɗar Annabi kuma sallallahu alaihi wasallama da ya ce nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, mu muka fi cancanta da shakka fiye da Ibrahim, ya ce ma'anarsa annahu law kana shakkun lakunna nahnu ahaqqu bihi wa nahnu la nashuk, fa Ibrahim alaihi salam ahra an la yashuk. Yake cewa ma'anar faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam mu muka fi cancanta, abin da yake nufi da a ce akwai wata cancanta, akwai wata shakka, to Annabi ya ce da mu ne ya kamata mu yi, to an san mu ba mu da shakka, to haka nan Ibrahim alaihi salam shi ba ya da shakka. Don haka hadisin an gina shi ne akan nafiyu shakki an Ibrahim, korewa Ibrahim shakka ba tabbatarwa da Ibrahim shakka ba. Sannan yake cewa abin da aka ruwaito kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa zaka mahdul iman, wannan a cikin Sahih Muslim hadisin Abdullahi bin Mas'ud, lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da waswasi, lamma su'ila Rasulullah anil waswasa Qala dhaka mahdhul iman. Shi wani ai tsantsar imani ne. Idan ka ga mutum mumini wani abu na waswasi yana shiga zuciyarsa, to imaninsa ne yasa shedan yake ƙoƙarin yayi farautar wani abu a ciki. Inda babu komai, babu wata farauta da shedan zai matso kusa da shi yayi masa, sai dan ya san akwai abin farautar a cikin zuciyarsa, shine imani. Sai zaka mahdul iman. Yace inna ma huwa fil khawatir al jariyati allati la tathbut. To wannan ana nufin wani abin da zai bujuro a zuciya wanda ba zama yake ba, ba wai mutum ya zanto koyaushe cikin tantama ba. A wani a lokaci wani abu zai bujurowa da ɗan adam na wasu tambayoyin da bai san ansa su ba, wanda shi ɗan yake ƙoƙarin ya ja shi ta hanyar su ya kai shi zuwa ga halaka. To amma irin wannan zaka ga cewa zuwa zuwa ne, ba abu ne wanda yake zama koyaushe tare da mutum ba. To wannan shine abin da annabi yake nufi da zaka mahdul iman. Amma shakka, wanda shakka tana nufin at-tawaqquf bayna al-amrayn la maziyata li ahadihima ala al-akhar. Mutum ya tsaya tsakanin abubuwa biyu, shi bai karkata nan ba, shi bai karkata nan ba, bai iya fifita ɗaya akan ɗaya. Wannan ita ce shakka. Shakka shine taraddud bayna shay'aini mutasawiyaini. A gurin mutum daidai da daidai abubuwan suke, ko wannan ko wannan, ya kasa fifita ɗaya, to ita ce ake cewa shakka. To wannan babu ita tare da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya ce wa huwa wa dhalika huwa al-manfi an al-khalil alaihi salam. Annabi Ibrahim bai da wannan shakkar, shin Allah zai iya ko ba zai iya ba, bai iya tabbatarwa zai iya ko ba zai iya ba, babu wannan tare da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ibnu Atiya ya ci gaba da cewa raya matattu wani abu ne da ya tabbata ta hanyar nassi na Alƙur'ani da ya zo cewa Allah subhanahu wata'ala yana raya matattu. Inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhumullah. Ce kuma Annabi Ibrahim alayhi salam ya fi kowa sanin wannan. Abinda zai sa kasancewa Annabi Ibrahim ya san Allah yana raya matattu, maganar da ya gaya wa Numruz ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Kaga ya san da cewa Allah shi ke rayawa, shi yake kashewa. Don haka wanda diddigensa ko kafarsa ta kafu a cikin imani, in ji Ibnu Atiya, ba zai yiwu ba a ce yayi shakka, ba zai yiwu ba, musamman ma kuma musamman a ce kuma annabi ne ko mumini wanda yake kafaffe a harkar imani ba zai shakka ba. Ni da kai da ire mu ba za mu yi shakkar Allah zai iya ko ba zai iya ba. To ballantana kuma annabin Allah, ballantana kuma wanda ya kai matakin khulla, ya kai matsayin Khalilullah, Khalilur Rahman, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Su kaga idan har ya zanto gama garin muminai waɗanda suka kafu a imani ba za su yi shakka ba, ya za a jingina annaba, ballantana kuma a jingina wa Khalilur Rahman shakka? Ce annabawa ma'sumun ne min al-kaba'ir. Haka nan as-saga'ir waɗanda suke tattare da raza'il, wato wani ƙaramin laifi amma kuma yana ɗauke da wani abu na zubar da mutunci, ba za ka samu annabin Allah tare da shi ba. Ya ce sannan in ka lura, in ka yi abin nan duba na tsanaki da sigar tambayar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi da lafuzan da aya ta zo da su, za ka ga cewa ba ta nuna shakka, domin istifham ne, tambaya ce da kaifa, tambaya ce da kaifa, wanda shi kuma tambaya ce game da wani abin da ka san akwai shi amma yanzu kana son ka san ya yake, ba wai abin da baka yadda da shi ba, abu ne da ka riga ka san da samuwarsa, to amma kuma ƙoƙari kake san kaifiyarsa. Wannan shine kake tambaya, kake amfani da kalmar kaifa, yaya yake, amma ba abin da kake jayayya a kansa ba. Ce zaka ce kaifa ilmu Zaid, ya ilimin Zaid yake, ko kaga a nan ba kana shakkar yana da ilimi ba, amma kana son ka san yaya ilimin sa yake. Ko kaifa nasju thawbi, yaya ake saka taguwa, ya ake saka tufafi. Ka san tufafin saka su ake, ka san da wannan, amma ya ake yin sakar? Yanzu kana so ka san sakar ne, ba kana shakkar tufafi ana saka su ba. Don haka duk sanda ka ce kaifa saubuka ko kaifa zaidun, to kana tambaya ne akan abin da ka yadda akwai shi, amma kana tambayar kaifiyarsa ne, ba kana tambayar abin da baka yadda da shi ba ne. Su'al ne anil hal, ba su'al ne an haqiqatul wujud ba. To haka nan kaifa da ta zo a cikin wannan aya, ita ma tambaya ce akan haƙiƙanin yaya rayarwar take.
Amma maganar Allah yana rayarwa, wannan wani abu ne tabbatacce a cikin zuciyar Annabi Ibrahim alayhi salam, baya shakkar wannan. Ibn Atiya ya ce kalmar kaifa wani lokaci mutumin da yake inkarin abu yana iya yin tambaya da ita. A wasu lokuta zai iya tambaya da ita, wanda babi ne na saukowa zuwa ga abin da ake kira a taslimul jadali. Kana jayayya da mutum yayi da'awar abin da ba zai yiwu ba, to sai ka kan abin da sai ka dan sauko ka nuna masa kamar ya zai yiwu, amma to ya gaya maka ya zai yiwu. An fahimta? A jayayya akan iya yin wannan. Kamar wani ɗan tsomoma mutum ya dubi wani ƙaton dutse ya ce zan iya ɗaukar dutsen nan, ka gan shi kamar iska ta ɗauke shi, amma sai ce zan iya ɗaga dutsen nan. Ya dubi dale da gwauron dutse ya ce maka zai ɗaga su. To kaga a nan ka san ƙarya yake yi, da'awa ce kawai, ba yadda kai da ita ba. Sai ka ce da shi to nuna mai yadda za ka ɗaga. To kaga a nan ka sauko ne kamar ce to na yadda za ka ɗaga, amma nuna min, amma a zuciyarka baka sani ba. To tunda fi majazal ibara zai yiwu a samu irin wannan, to sai Ubangiji subhanahu wataala ya so ya kuɓutar da Annabi Ibrahim alayhi salam cewa ba irin wannan tambayar bace. To shi yasa ya ce da shi awalam tu'min, qala bala. Like kaga saboda haka shi ba wani irin tambayar bace, tambaya ce kawai ta ya samu ƙarin samun nutsuwa. To wannan ita ce a dunkule maganar da Ibn Atiyya yayi akan yayi raddi, yayi martani ga maganar Sheikhul Mufassirin, wanda yake nuna maka kullu insanin yu'khadhu minhu wa yurad. Su da girmansa da ƙasaitarsa da tumbatsarsa da burin ƙasarsa a cikin harkar tafsiri, shakundum ne, shine farkon wanda ya fara tafsirin Alƙur'ani daga farkon sa har ƙarshe. Ya rasu shekarar hijira tana 311, kaga sama da shekara 1000, kuma har yanzu tafsirinsa babu kamarsa a yadda ya zuba shi. Kowa ya zai tafsiri sai ya koma kansa. Kamar duk da haka Ibnu Atiya da ya zo daga baya ya samu wannan gabar cewa wannan gabar ba haka ya kamata ba, kuma ya yi maganganu waɗanda suke masu ƙarfin gaske. Na tabbata ko shi Imam Tabari da Ibnu Jarir yana gurin zai sallama masa wannan maganganu. To shi yasa Abu Abdullahi al-Qurtubi mai Aljami li Ahkam al-Qur'an, kusan littafin Qurtubi kusan duk ya haɗe tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, kusan masail dama gurinsa da yake kwasowa, sannan sai ya bi ya ƙara nashi. To shine da ya kawo maganganun Ibn Jarir, Ibn Atiyya, sai yake cewa hadha ma zakarahu Ibn Atiyya wa huwa baligh. Shi wannan shine abin da Ibn Atiyya ambata, kuma wannan magana gamsasshiya ce, wato magana ce mai gamsarwa. Wala yajuzu ala al-anbiya'i salawatullahi alaihim mithlu hadha ash-shakk fa innahu kufr. Bai yiwa a ce wani annabin Allah yana shakka shin Allah zai iya raya matacce ko ba zai iya ba, wannan kafirci ne. Annabin Allah kuwa ko kaba'ira ba a yarda cewa suna yi ba. Wal anbiya'u muttafiquna ala al-iman bil ba'th. Duk annabawa sun yarda akwai ranar lahira, akwai tashi bayan mutuwa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa annabawansa da waliyansa shaidan bai da iko a kansu, bai da wata ƙudura, bai da wani ƙarfi da kansu. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin, ko wa kafa bi rabbika wakila. Cewa ubangijin abin inna ibadi, lalle bayina ba ka da wani iko a kansu. Bayan Allah na ƙwarai, Allah ya ce shaidan bai da iko a kansu. Haka nan shi kansa shaidan din ya sallama da wannan, ya ce illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Yace ya ubangiji, a dalilin batar da ni da kai zan ƙawata musu barna a bayan ƙasa, kuma duk sai na batar da su. Da yayi wannan kwasan karamaukaciyar, shi da kansa ya fahimci cewa ya ebo ta da yawa, sai illa ibadaka minhum mukhlas, sai bayinka waɗanda ka sanya ma ikhlasi, su wannan ba yadda na iya da su.
To kaga Iblis shi kansa bai ya yadda bai da iko akan bayan Allah masu cike da ikhlasi. To idan ya zanto ba shi da iko akan su, ta ya zai sa musu shakka? Ta ya zai jefa musu shakka? Don haka Qurtubi ya ƙara tabbatar da cewa shi Annabi Ibrahim alayhi salam inna ma sa'ala an yushahida kayfiyata jam'i ajza'il mauta ba'da tafriqiha wa isal al-a'sab wal julud ba'da tamziqiha. Yana so ne dai kawai Allah ya masa gata, ya nuna masa yaya Allah subhanahu wataala yake tara guntattakin matattu bayan sun yi kace-kace, sun abin sun yi gunduwa-gunduwa, ya Allah yake kuma haɗa su, ya mai da jijiyoyi mahallinsu, ya mai da fatu gurarensu, komai a mai da shi bigiransa. Wannan yake so ya sani. Fa arada an yataraqqa min ilmi al-yaqin ila ayni al-yaqin. So yake taraqi, so yake sake samun matsayi, ya ƙara sama daga ilmul yaqin, ilimi na sakankancewa, ilimi na haƙiƙa, ya kai ga ainul yaqin, wato gani na ido na haƙiƙa. Ilmul yaqin shine ka yadda ka sakankance ba shakka a zuciyarka. To yanzu kuma kana son abin ya wuce nan har ya kai ma da ka gani da ido, saboda haka babu wani abu kuma da za a ƙara tunani game da kai. To shi yasa ya ce arini, ka nuna min in gani. Saboda haka yana da ilimin ba wai bai da shi ba, yana da yaƙinin ba ya da shi ba, yanzu ru'uya yake so yi, nuna min in gani da idona. Saboda haka talaba mushahadatal kayfiyya, ya so ya ga yaya ake yi ne. To wannan dangane da ta'liqin da shi Abu Abbas al-Qurtubi yayi. Gabaninsa akwai Abu Sulaiman al-Khattabi rahimahullah, game da hadisin da yake cewa nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim. Hadisi ne sahihi tabbatacce kamar da muka faɗa, yana cikin sahihai ne, cewa mu muka fi cancanta da shakka fiye da Ibrahim. Malamai sun yi bayanin mai annabi yake nufi da wannan hadisin. Kada aka sani cewa akwai abin da malamai suke cewa mushkilul hadith, hadisin da zai rikita wa wani tunani ya kasa fahimtar ina matafiyar hadisin. To in dan baragada ne, dan bankaura, sai ya ce ƙarya ake yi, shikenan ya hutar da kansa. Daman sun ce duk wanda yake kasalalle, rago, wanda bai da dama ya bincike don ya san hakikanin mai ake ne, to mafi sauƙin hanya shine ya ƙaryata. Shikenan ya ƙaryata, kaga shikenan ba maganar ka sa shi bincike ko ka ce abin da ba. Kuma wannan hujja ce da kowa zai iya binta. Lokacin da Alƙur'ani yake sauka, annabi yana karanta, mushrikai suka rasa ya za su yi, ƙaryata suka yi. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Saboda abin da suka kasa ganewa sai suka ce ƙarya ne. Wa idh lam yahtadu bihi fa sayquluna hadha ifkun qadim. Saka wannan hujja ce ta kasalalle, rago. Amma sama da shekaru 1000 malamai duk sun yi bincike akan hadisan da a farkon karo mutum zai karanta zai kasa gane mai ake nufi. Tun daga littafin Ikhtilaful Hadith na Imam Shafi'i, Mukhtalaful Hadith na Ibn Qutayba, Sharh Ma'ani al-Athar na At-Tahawi, Sharh Mushkil al-Athar na At-Tahawi, da ire-iren suna nan da yawa waɗanda sukan bi waɗansu hadisai da wasu da zanadika zindiƙai suka ɗauke su a matsayin abin da za su yaƙi musulunci da su. Ce to wannan abin ga yadda fahimtarsa take, wannan abin ga yadda fahimtarsa take. To shine Abu Sulaiman al-Khattabi yana da kusan sharhinsa da ya yi wa Sahih Bukhari, shine farkon sharhi rubutacce da aka samu, sharhi Alamul Hadith, da cewa ba duka aka samu ba. To a cikin wannan sharhin da ya zo kan wannan hadisi ya ce mazhabu hadha alhadith at-tawadu wal hadm min an-nafs. Za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa nahnu ahaqqu bish-shakki min Ibrahim, kamar yana fifita Ibrahim, Annabi Ibrahim a kansa. Ya ce in mu ba za mu yi shakka ba, to ya za Ibrahim ya yi shakka? Inda za a yi shakka to mu za mu yi, tunda ba za mu ba, Ibrahim ba zai ba.
Shi Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce wannan irin ɗabi'ar nan ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam na saukar da kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba koyaushe ne yake nuna kuzuta kansa ba, akwai sanda zai fito da matsayinsa, ce yana sayyidu waladi Adam wala shak wala fakhr. Akwai inda zai nuna matsayinsa, akwai kuma inda zai riƙa saukar da matsayinsa dan kada a samu wata ƙofa. Ya kake cewa biyu an mun cinye lokacin, amma yau lokacin yayi saurin karewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ana tunawa karatun da muka yi a baya, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mun yi maganar wasu hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hana a fifita wani annabi a kansa. Mun faɗi maganganun da malamai suka yi wajen bayanin abin da hadisan suke nufi. Daga cikin irin abin da malamai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan dan kai ya buɗe wata ƙofa da za ka samu ka ɗan yi wata magana da za ta ƙwarzani wani annabin Allah. To sai a so a ci inda za kamar kai ne da wani wanda kake girmamawa, ko wani iyalinka ko ɗanka, ko mu yi misali mu ce kamar mahaifiyarka ce, kana so ka daki matarka, sai ce in dai za ka dake ni to za ka dake ta, ko kuma in dai za ka dake ta to za ka dake ni. Haka ba tana nuna fifita ta akan ta ba, amma tana so ta ba ta kariya. To irin wannan ne. So saboda haka in dai har za ku ce Annabi Ibrahim zai yi shakka, to ma za ku faɗa. Su ce in dai za ka dake ta to ni ma kenan za ka dake ni. Kaga ta ba ta kariya, ba kuma abin da za ka sa za sa ka zo ka ce to bari in dake ta ɗin, ka shi kenan. To shi ne irin wannan siga ce nahnu ahaqqu bi shakki, in dai har zai yi shakka to kenan mu ma za mu yi. In har za ku jingira masa shakka to mu ma za a jingira mana shakka kenan. Kaga an toshe ƙofa. To shi da Annabi sai ce kar ku fifita wani annabi a kaina, saboda garin fifitawa ɗin kana iya faɗi ce ai annabi ya fi shi, shi ba shi ne yi kaza ba, ba shi ne yi kaza ba, wai dan ka faɗi dalilin da yasa ka ce ya fi shi. To kaga a nan kuma kai ka shiga hurumin wani annabin Allah. To amma ka toshe hanyar, kaga shi kenan an tsira. Duk da akwai fifiko da Allah ya faɗa, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. In aka koma karatun da muka yi za a ji maganganun malamai. Saboda duk wani abin da kwakwalwarka za ta ɗauko ka rikici ka kasa fahimtarsa, to ba wai kawai shi kenan sai ka karyata ai kabbara ba, sai ka koma sama da shekara 1000 akwai amsar wannan, tana nan a rubuce, amma mutum ragwanci ba zai karanta ba. Saboda ka sai ɗau hanyar karyatawa, shi kenan ya hutar da kansa, ya hutar da kansa. Na so mu karanta maganar Imam Nawawi da maganar Ibn al-Qayyim. Akwai maganar Ibn al-Qayyim mai daɗi akan wannan, ma lokaci yayi halinsa. Saboda haka za mu bari sati mai zuwa insha Allah za mu kammala wannan tafsiri. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.